Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuhu. Al'ummar wannan gida mai albarka. Muna gaida manya-manyan shehunnai da manya-manyan waliyai da auliya da sauran ƙananan almajirai 'yan uwa iri. Ga wani sirri na fito da shi saboda yawan kiraye-kirayen da 'yan uwa suke mana akan matsalolin da 'yan uwanmu mata suke samu wajen matsalolin aure. Wata za ka ga saurayi zai zo mata kama-kama, sai an zo maganar aure sai ka ga al'amarin ya watse. Ko kuma wata za ka ga saurayi ya zo mata, sai an zo ana mu'amalar aure, ko da shi ne ya turo, sai ka ga gaba ɗaya daga baya kuma ya janye. Wata kuma za ka ga gaba ɗaya ma maneman take nema, babu manema. To kowace irin matsala ne da ta shafi mata akan maneman aure, bi'iznillahi ta'ala in an yi wannan aiki Allah zai tabbatar da tsayayyen mijin aure. Ana rubuta wannan hatimi mai albarka na Zuyyina Linnasi ƙafa ɗaya a kan madubi. Idan aka rubuta shi a kan madubi, idan macen akwai wanda take so, za a sa sunan mutumin a dukkanin tsakiyar rijiyoyin hatimin. Idan kuma babu sunan wanda take so, ana sa mata annasu. Idan aka rubuta, akwai wani turare da ake ce mishi amarya, turaren na ruwa ne, da shi ake wanke wannan rubutu. Idan aka wanke rubutun sai a bata ruwan turaren ta zuba ta kwaɓa lalle da shi, kuma ana iya ɗan ɗiga ruwa ta kunsa. Bi'iznillahi ta'ala ba mu taɓa yi ma wata wacce muka bata ba muka ga an samu tsayayyen miji ba wannan lallen ya baje, insha Allahu. Mai magana ɗan ƙaramin almajirinku a Alaramma daga Zaria, wanda kuka fi sani da Barista. Domin neman ƙarin bayani na jan audio da yake zai iya shiga wani guri jan audio ya kai, kuna iya neman mu a 081 300 10609. Allah ya sa mu yi adace.